Fulani mutane ne masu yawo daga guri zuwa guri, suna da ɗabi'u da al'adu da suka dace da irin wannan rayuwa. Fulani babbar ƙabila ce a yankin yammacin Afirka, wadda kuma ta barbazu har zuwa wasu yankunan na sassan Afirka, musamman yankin Sahara da arewacin Afirka da gabashin Afirka har ma da tsakiyar Afirka. Har ma an yi ƙiyasin a yankin faɗin Afirka akwai Fulani aƙalla mutum miliyan 40. Duk da haka, tarihi bai kawo tabbaci ɗaya kan asalin Fulani ba, sai dai masana tarihi daban-daban sun kawo ra'ayoyi daban-daban wanda suka yi bayani akan asalin tarihin Fulani. Za mu duba wasu masana ɓangare guda biyu da abin da suka ce dangane da asalin tarihin Fulani. Masana na farko sun bayyana cewa asalin Fulani daga Larabawa suke. Sun ce wani rukuni na Larabawa ƙarƙashin jagorancin Uqba bin Nafi, wani Balarabe wanda ya taso daga yankin Sham, sun nufo yankin Afirka ta Yamma, kuma a ƙarshe suka sauka a yankin Futa Toro wanda yake a yanzu cikin ƙasar Mali. An ce wannan Balarabe Uqba bin Nafi, lokacin da ya sauka a Futa Toro, ya auri mata a wannan yanki da ake kira Bajo Mangu, kuma sun haifi yara daban-daban masu yawa. An ce daga zuriyar waɗannan 'ya'ya nasu ne Fulani suka fito. Don haka kenan masana tarihi suka tabbatar da cewa asalin Fulani Larabawa ne, kuma kakansu tushensu shine Uqba bin Nafi wanda ya fito daga yankin Sham, wato ƙasar Siriya a yanzu. Rukunin masana tarihi na ɓangare na biyu sun ce Fulani ƙabila ce wadda tun asali take zaune a yankin Senegal tun fiye da shekara 1500 da suka gabata. Sun kasance makiyaya, don haka rayuwarsu ta yawo ce daga guri zuwa wuri. Wannan ne yasa suka barbazu a sauran sassan yankin Afirka daban-daban. Sai dai masana tarihi wanda suka duba al'amarin asalin Fulani, da yawansu sun haɗu a kan cewar ko ma dai me asalin Fulani, lallai Fulani asalinsu Larabawa ne. Domin kuwa akwai wasu al'amura wanda su Larabawan da Fulani suka yi kamanceceniya a su. Waɗannan hujjoji su ne: akwai yanayin siffar jiki, wanda su masanan suka ce Fulani da dama suna da sura da ta yi kama da ta Larabawa, kama daga fatar jikinsu wadda ta zama fari, da gashi da suke da shi na kai, da kuma dogon hanci da doguwar fuska, da yanayin surar jikinsu da ta kasance siririya. Haka kuma akwai tsarin sana'a. Dukkan Fulani da Larabawa suna alfahari da kiwon dabbobi a matsayin babbar sana'a kuma babbar al'ada. Haka kuma akwai tsarin girmama baƙo da jarumtaka, da kuma wani al'amari muhimmi na yawo da makami wanda shi Balarabe yana yi, shi ma Bafulatani yana yi. Misali, shi Bafulatani yana da girmama baƙo da jarumtaka, haka Balarabe yana da girmama baƙo da kuma jarumtaka. Haka kuma Balarabe yakan yawo da takobi a matsayin kariya, shi kuma Bafulatani yakan yawo da sanda a matsayin kariya. Waɗannan wasu daga cikin dalilai ne da masanan suka faɗa cewar lallai da Fulani da Larabawa abu ɗaya ne. Haka kuma masana sun raba Fulani zuwa gida biyu, ko da yake dai su Fulanin jinsi ɗaya ne, amma ga yadda aka raba su zuwa kashi gida biyu: Fulanin gida, wato Fulanin soro, da kuma Fulanin daji. Su Fulanin gida, wato Fulanin soro, sun kasance dogaye, wankan tarwaɗa, farare ko kuma wasu daga cikinsu baƙaƙe. Suna da kyawawan idanu da dogayen yatsu. Galibinsu sun tsunduma a karatun Alƙur'ani da ilimin Musulunci. Sana'o'insu sun haɗa da noma da kiwo a cikin gida. Halayensu kuwa sun haɗa da kunya, haƙuri, karamci da iya shugabanci. Rukuni na biyu na Fulani su ne Fulanin daji. Waɗannan su ne makiyaya masu yawo daga guri zuwa guri. Galibinsu farare ne fat kamar Larabawa, wasu kuma wankan tarwaɗa, wasu kuma baƙaƙe. Sun shahara da jarumtaka da ƙarfin hali.
Da juriya. Sana'ar su ita ce kiwon dabbobi da suka sa a gaba. Wannan dalili ne yasa ba sa zaman guri guda, su tashi daga nan su zo zuwa can ne rayuwarsu. Wato dai shi su ake kira da Fulanin daji. Kuma yawancinsu sun kasance jarumai sannan masu wauta. Waɗannan su ne rukuni na biyu na Fulani wanda suka kasance cikin rukunin Fulani. Fulani sun warwatsu a yankin Afirka gaba ɗaya, kuma sun warwatsu cikin ƙasashe daban-daban. Ga wani bayani na ƙididdiga a bisa yawan Fulani cikin wasu daga cikin ƙasashen Afirka. A Najeriya akwai Fulani aƙalla mutum miliyan 15, wanda ya kasance kaso 6 na al'ummar Najeriya. A ƙasar Senegal akwai aƙalla Fulani mutum miliyan 5, wanda ya kasance kaso 27 na yawan al'ummar Senegal. A ƙasar Gini akwai aƙalla mutum miliyan 4 na Fulani, wanda kuma suka kasance kaso 33 na yawan al'ummar ƙasa. A ƙasar Cameroon kuma akwai aƙalla Fulani mutum miliyan 3, wanda kuma suka kasance kaso 13 a cikin al'ummar Cameroon. A ƙasar Mali akwai aƙalla Fulani mutum miliyan 2, wanda suka kasance kaso 13 na al'ummar ƙasa. A ƙasar Burkina Faso akwai aƙalla mutum miliyan 1.500,000, wanda suka kasance kaso 8 na al'ummar ƙasar Burkina Faso. A ƙasar Nijar akwai aƙalla Fulani mutum miliyan 1.500,000, wanda suka kasance kaso 6 na al'ummar ƙasar Nijar. Sauran ƙasashen da ake samun Fulani daban-daban akwai a ƙasar Benin, a ƙasar Mauritania, akwai a ƙasar Guinea Bissau, akwai Fulani a ƙasar Gambia, akwai su a ƙasar Chadi, akwai Fulani a ƙasar Sierra Leone, akwai Fulani a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, wato Central Africa, akwai kuma rukunin Fulani a Sudan, akwai su a yankin Togo, akwai su a ƙasar Ghana, akwai su a ƙasar Algeria, akwai su a yankin ƙasar Ivory Coast. Don haka dai su Fulani sun warwatsu a yankin sassan Afirka baki ɗaya, kuma sun kasance jajirtattun ƙabila wadda suke shiga ake damawa da su a al'amurori na yau da gobe.